من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Litinin 23 ko da biyu da wata na Safar, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 40 da shekara 44, wanda ya dace da 26 da wata na 8, watan Agusta, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta, wanda 20 ko ya zama 21 ko 22 yau, ko 21 ko 22 da watan Safar. Kamar da aka saba a kowace rana ta Litinin a daidai wannan lokacin, muna gabatar da karatun Adda'u wad-Dawa a wannan masallacin na Alfurqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda kuma wannan shine darasi na nawa za mu tashi? Eh, darasi na 50 daidai insha Allah. Wannan shine darasi na 50 daidai a cikin darussanmu na mako. A satin da ya gabata mun karanta fadar malam cewa na daga cikin tasirin sabon Allah wa al'umma ko wa mutum baki ɗaya ya kasance iradarsa, burinsa da kuma muradinsa ya raunana har ma ya kasa tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda yau za mu tashi wa min hata 12, wa min hata ta 12. Malace wa minha, na daga cikin tasirin zunubai da kuma sabon Allah, annahu yansalikhu min alqalbi istiqbahuha fatasiru lahu 'adatan fala yastaqbihu min nafsihi ru'yatan nasi lahu wala kalamuhum fi. Na daga cikin muni da tasirin sabon Allah wa mutum ko wa al'umma baki ɗaya shine annahu yansalikhu min alqalbi istiqbahuha. Munin abun, munin sabon Allah yana fita, yana zarewa daga zuciyar wanda ke sabon Allah, baya ganin munin abun da yake aiwatarwa. Lokacin da mutum ya fara shan taba, idan ba a san yana shan taba ba, zaka ga yana ɓoyewa al'umma ko? Amma daga lokacin da abun ya zamanto jiki gare sa, sai ga baya jin kunyar ya sha gaban kowa. To sai ga kamar abin da yake yi ba muni ba, baya da muni. Lokacin da mutum ya fara yin zina, idan bai saba yi ba kuma ba a san yana yi ba, yana kunyar, yana ganin shi kansa abun zargi ne, ya rena kansa. Amma daga lokacin da zai masa riga, ta zai masa ɗabi'a, sai ga gaban kowa baya kunyar faɗa cewa yayi ko kuma yana yi. Wannan ba ƙaramin tasiri ba ne na sabon Allah. Idan har mutum ya zamanto bai kunyar ya faɗi cewa yana sabon Allah, to ya nuna cewa baya da cikakken imani. Domin na daga cikin alama ta imani ka zamanto mai kunya, kamar da hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa alhaya'u min al-imani, kunya wani ɓangare ne na Na imani. Ashe rishin kumiya wani ɓangare na rashin imani. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma idza kunta la tastahi fasna ma shi'ta ko fasna ma tasha'u. In har baka jin kunya, baka kunyar al'umma ta ga kana aikata abu, to ka aiwatar duk abin da kaga dama. Daga kunya dabi'a ce da ake son mutun ya dabi'antu da ita. To saban Allah yana jayo ya zare wa mutun ya daina ganin muni abin da yake aiwatarwa, har yana ganin cewa shi yana aiwatar da abu mai kyawu ne. Fatasiru lahu adatan, sai dan haka sai abun ya zamanto a ɗabi'a da al'ada gare sa, sai zamanto baya ma jin daɗin rayuwarsa in ba ya dan keta alfurmar Allah subhanahu wata'ala ba. Fala yastaqbihu min nafsihi ru'yatan nasi lahu, baya munana wa baya jin ba daɗi na mutane suna ganin sa yana yin sabon Allah, baya ganin munin abun, baya jin munin cewa mutane fa suna ganin sa yana aiwatarwa, har ma zai zo da yariya gaban mutane ya huce ya zai zina da tafi kuma ya fito, baya ma jin damuwa da kuma cewa mutane na ganin su. Duk da cewa abin da ya kamata shine ka ji kunyar Allah fiye da kowane dan annabi Adam. Abin da yake ake buƙatuwa wa mutum musulmi shine ya kunyaci Allah subhanahu wataala fiye da yadda yake jin kunyar kowane mutum. To har zaka dabi'a ce ta wasu zaka ta mutane, zaka samu wani mutum yana baya jin kunyar Allah amma yana kunyar mutane, yana jin kunyar mutane su gansa yana aiwatar da abu, tare da cewa ya san da Ubangiji subhanahu wataala muttali'un ala sara'irihi, Allah ya san abin da yake aiwatarwa, amma baya jin kunyar Allah sai dai yana boyewa mutane. Wanda yana da saura ta imani jama'a. Amma duk wanda zai iya fitowa cikin al'umma yana nuna cewa yayi, to ba shakka wannan mutum ya kai matuƙa ta lalacewa, Allah ya kare mu. Mala ce wala kalamuhu fi, kuma baya jin damuwa da zafin maganganun mutane a kansa, har ma za a gayi masa magana kai kai kaza nan, kai kai kaza, kuma baya jin damuwa, sai yana ganin kamar wani abu ne. Wallahi zaka ji mutanen da mutumin da zai zo yana ba da labarin yayi zina da wance, yayi zina wance. Wata rana Malam Muhammad ina tafiya, Allah ya jarrabe ni da na sai ne faci, sai na ji gun mai faci ana yi min facin mashin, sai na zo su matasa suna fira, ba sa lokacin da hawaye suka zubo min ba. Wani yaro ne duka bai wuce shekara 22 ba, in ya shekara 22, yana suna fira da abokanansa, yana ba da labarin ai shi ya alal akal mata guda 10 ya da su wanda ba su taɓa yin zina ba, shine mutum na farin da ya yi zina da su. Har yana jin daɗin faɗin wannan maganar, wai ba su taɓa sanin ɗa namiji ba, shine farko wani ya fara buɗe musu liki. Shi yana faɗa a cikin al'umma. Kaga wannan sabon Allah ya kai matuƙa a jikinsa, ya zai masa riga. Ina fatar mun fahimta. Allah ya rufa mana asiri. Ba shakka wannan abin yayi muni na mutum baya jin damuwa a cewa ana faɗa masa maganganu, a kira ka dan sholi, har ma mutum yana danganta kansa ya ce ai ɗan kiyarsa dan sholi, saboda tsabar shan sholi ana kiransa da wannan. Ko dan ruwa, ka san dan ruwa, aka ce dan ruwa to wanda dan ƙwaya kenan. Allah ya rufa muna asiri. Malace wa hadha inda arbabil fusuqi huwa ghayatu at-tahattuki wa tamamul ladha. Wannan abun wajen kai matuƙa wajen mutane fasikai, wajen uwan ubangijin nan fasikanci, wanda duk ya kai lamba ta kololuwa a cikin fasikanci, huwa ghayatu tahattuki wa tamamul ladha. Wannan shine ƙarshen keta alfurma da kuma ƙarshen jin daɗi. So duk in ba jin daɗin su shine a faɗa, har kaga mutum aje gidan giya ana kiɗi ana kiran sunan sa yana jin daɗi, ya zo ya zubda kuɗi. Wannan ta kai ya kai abun ya kai shi, duk in ba wannan ake ba zai ji daɗi ba. To sabon Allah ke sanya mutum ya, wallahi alazim akwai mutanen da saboda mutunci su da mutane cikin al'umma, idan aka san mutum ma lalatacce ne, ko da dan uwansa ne ko abokinsa ne, yana jin kunyar a danganta sa da mutum. Baka ba ne. Amma mutumin banza shi bai damu ba, shi jin daɗin sa shine a kira sa da wannan sunan banzan, a kira sa da wannan ɗabi'ar, da wannan sana'ar, da wannan aikin da yake aiwatarwa.
Ga mutum daga cikin su yana alfahari da sabon Allah, ai ni na yi kaza, ni na yi kaza. Mutum a zo a majalisa ana fira ce ai wance za a bi ana ai mutum da ke ce kai wance ai mutum kaza muka yi kaza da ita. Har ta kai mutum yana alfahari da sabon Allah. Yo kai fa, kai mi kai, yo waye ni kai? Amma yana alfahari shi ya kisa, yayi zina, yayi wacece, yayi kaza, yayi kaza. Yanzu da zaka zo gidan kwaso ka ji kana fira da ƴan kwaso suna baka, sai ka ji ana har tattauna suke tsaro junan su. Kai wane me ya kaka gidan kwaso? Yace ai ni sata sallaci. Kai yanzu kawai saboda sallaci aka kaka gidan kwaso, ai kai ƙaramin barawo ne, ai mu kaza da kaza da kaza da kaza muka yi. Har ma yana alfari ba alamun nadama a tattare da shi. Kaga irin wayannan inda akwai hankali, inda a ce akwai tsari na Allah ake biya, to ba a ji sakarkaru ana ciyar da su, kawai za a sanya su su bauta, a bautar da su ne a cikin ƙasa. Eh, sai a tsira musu haddin Allah. In aka ga kuma ya saba da tunanin ba Yahudi, tunda suna ganin kamar kuskure ne an ci gyaran Allah a nan su Turawa da ɗan droit de l'homme. Ka san ɗan droit de l'homme su ci gyaran Allah. Duk ɗan droit de l'homme yana ganin kuskuren Allah cikin al'amu, cikin ahkamu shar'iyya. Duk ɗan droit de l'homme yana ganin kuskure ne a ce in ka kashe mutum a kashe ka, kuskure ne a yanke mutum hannu, kuskure ne a kashe abun nan, a zane mutum cikin al'umma, an kaskantar da shi. Allah ya rufa mana asiri. To sai a bi a khafu dararain, in ma ba za a yi ba, a kai su ta noma mutane shinkafa da alkama. Wallahi zaman to kawai a sa su ta noma ashirin tikat suna cikin aiki, ba mai sakewa a cikin su. Allah ya rufa mana asiri. Malaka cewa hatta yaftakhira ahduhum bil ma'siya, har a waye gari ɗaya daga cikin su yana alfaida da sabon Allah. Wa yuhaddithu biha man la ya'lamu annahu amilaha, sannan kuma yana ba da labari wa wanda bai san shi ya aiwatar da ita ba. Har ka ji mutum yana ba da labari wa wanda bai san kana yi ba cewa ai abu kaza da aka yi na kai, yo ina fashin da aka yi, ai mu muka yi. Yanzu ba za ka ga a social media mutum zai fito yana faɗin ai su suka kashe wani, ai su suka atakikin wani. Ba sai ku ta ba, ai mu muka yi zina da ita. Har za irin wannan kuskure ne gaskiya, ana ganin kuskuren yan jarida a je a yi mace fyaɗe kuma a zo a ɗauko mutum da ita kanta ana bayani ai mu muka yi mata kaza, mu muka yi kaza. Wannan kuskure ne, ya saba makarantarwa ta addinin musulunci. Ba buƙatar addinin, ba abin alkhairi ba ne. Abinda ake da buƙatar ku yada shi da abin da yake alkhairi, amma sharrin ba buƙatar yada shi. Domin daga lokacin da kake faɗin sharrin, to daga lokacin kuma wani fashi ba yana ɗaukar izina ba ne, darasi yake ɗauka cikin al'amari. Kuma da za a kamo ɓarawon da ya shahara a cikin sata, sai a kafa masa kamera yana bayani yadda yake yin sata. Yanzu fa akwai wanda shi karatu yake ɗauka a wajen, yana samun ilimi ne ta ya je ya ƙara, ya je ya gama da tasa basiran yin abin da ya wuce. A shi kaga barin sadar da shi da mutane shine mafi alkhairi bisa da a sadar da shi a doke su ana bayyana wa mutane. Amma abin da yake alkhairi shi kamata a yada wa mutane domin su yi kokoyi da wannan abu. Ina fatan mun fahimta. Daka ba kowane abu ake yadawa ba, ba kowane abu ake yadawa ba, saboda banna ce yana jayo. Yanzu kaga daga cikin abun da ya lalata wasu daga cikin al'umma ko, wallahi alazim, akwai kallon Indiya da kallon fina-finan Hausa. Ya taimaka wajen lalace da roshe tarbiyya ta ma'aurata da kuma tarbiyya ta matasa da tarbiyya ta yara. Ya koyar da yara da yawa dabanci da shaye-shaye. Mace nawa ce ta ɗauki darasi a cikin fim Hausa? Kai saboda Allah, in ba da sakirci na matan mu ba, matar da zaman gidan miji ya gagare ta, ta kasa zama gidan miji bata iya ba, kuma ita za ta zo ta baki leson ke ki doka. Inda hankali ya kamata ke abin nan. Ai tsakani da Allah ya kamata ma akai in Kano da wallahi kotu. Wallahi ya kamata akai su kotu. Wanne ne cikin su bai aure sake ba? Wanne ne bai aure, wanne ne bai aure saka ba? Illa qalilan minhum. Amma galiban ɗabi'a su ta yin aure saki. Matan kuma yan 15 da galiban ɗabi'a su ta su yi aure su je su fito. To yin saboda Allah, wanda yake da ɗabi'ar aure saki ko kuma wanda yake da ɗabi'a ta je ta yi aure ta fito wata ɗaya wata biyu ta fito, yanzu wannan za ta zo ta ce wai tana karantarwa ne. Inda hankali, in ka sashi ta masu hankali, ya kamata a gurfa da su a kotu gaban alƙali. Aka ce wa kare ana biki a gidansu, ya ce mu gani a ƙasa. Eh, yo in kin yi zauren auren mi zai fitar da ke waje? Yo in kayi acting kin mi zai sa baka za ka riƙe matan ba? In dai ka iya da gaske ne acting ne kai, ai sai ka riƙe ta mu gani.
Amma ka aure wancan ka saki, ka aure wancan ka saki, a yana cewa ke baka ba. Yanzu kuma wani kuma gare ka yake so ya ki darasi, wannan kuskure ne, sakarci ne. Ba san ba karatun ba. Allah ya rufa mana asiri. Malaka wa yuhaddisu biha man lam ya'lam annahu alimaha, sai ya dinga baiwa labari wa wanda bai san shi ya aiwatar ba. Fa yaqulu, sai ya dinga cewa ya fulani, ya kai wane, alimtu amiltu kaza wa kaza, ai na yi kaza da kaza. Wallahi akwai zai ce maka ai su suka buɗe shago kaza, suka fashe shago kaza, su suka yi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wa hadha ad-darbu minan nasi la yu'afun. Malace wannan tawaga daga cikin mutane, wannan nau'i da mutane, la yu'afuna, Allah baya musu afuwa. Ubangiji baya rangwanta musu, ba a yafe musu. Wa tusaddu alaihim tariqut tawbati, kuma Allah yana katange ƙofar tuba. Allah yana toshe ƙofar tuba akan su. Wa tughlaqu anhum abwabaha fil ghalib, kuma ana liƙe hanyar da za su bi masu tuba, Allah yana toshe musu ita. Ba za a ba su damar yin tuba ba, sannan kuma Allah hanyoyin da ma ake biya a tuban Allah ba zai sada su da shi ba. Ba sai kun bayyana ba. Duk wanda yake saban Allah yake bayyanar da shi, yana fitowa fili yana fada, to yana da wuya ya samu dacewa da yin tuba. Yana da wuya, abane mai wuya ya dace da yin tuba. Ana samun kaɗan da Allah yake sadarwa da su, amma idan abun ya zai musu jiki, to Allah yana taushe ƙofar tuba gare su. Kama qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, kama da annabi rahma annabi sai cewa kullu ummati mu'afan illa almujahirin, dukkanin al'ummata abun rangwantawa ne, Allah yana ranganta musu, amma banda almujahirina, masu bayyanarwa. Annabin Allah yake cewa al'ummata Allah yana rangwanta ma kowanne daga ciki, amma banda masu yin sabon Allah su zo suna faɗa. Jama'a mun bayyana, duk laifin da zaka wa Allah subhanahu wataala ana sa ran Allah ya yafe maka, in dai ba shirka ba ne ko kuma ba ka ci zalin wani ba, ka ci haƙin wani tsakaninka da wani ne. Sai kuma in ya kasance zaka yi sabon Allah ka zo ka dinga faɗa. Sai ce wa inna minal ijhari, yana cikin bayyana da sabon Allah, an yastura Allahu 'ala al-abdi thumma yusbihu yafdahu nafsahu. Yana cikin bayyana sabon Allah, bayyana da sabon Allah, Allah ya rufa wa mutum asiri, Allah ya sitirtar da kai, ka je kai lalacin ka, kai asharka, kai tambadarka da iskancin da duk mutum zake yi, sai ya je yayi, kuma Allah bai san ba wanda ya gansa, sai kuma ya zo yana ba da labari a waye ga asa yana cewa ai ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. Jama'a mun fahimta, wannan sakonnin kuskure ne. Allah ya rufa maka asiri, kai sabo ba wanda ya ganka, kuma ka zo kana gai cikin mutane. Ba a jima nake jin wani abu da ya faru nan garin, Allah ya rufa mana asiri. Ka gane al'ummar nan fa akwai buƙatar wallahi alazim malamai su ƙara ɗaure ɗamara wajen karanta da mutane addini. Mutum ne yake soyayya da yariya nan garin, sai mata ciki, ba a yi aure ba. Gudun kada mutane su ganta sai ta sha maganin zub da ciki, sai abun ya ja matsala. Ita ma ba saya ta bugun abu ta karɓa, sai abun ya ja mata matsala. Da aka je aka bibi abun ƙarshe, ita abuke da ita ma ta taɓa yin ciki, amma ita aure ne aka so za ta yi aure da saurayinta da ita waccan, sai uwar ta hana. To a zaman da suke ta mata ya cikin, sai mijin wancan wanda ya dan an kulla auren ne ko shi ne ban tabbatar ba, an kulla ko ba kulla ba, sai ne mata magani aka zub da cikin. To ita natan yayi, sai ta aje maganin. Da ita abuke ta shiga cikin wannan larurar kuma sai ta ga tunda tana da labari, sai abuke ta bata maganin. To shan da ta yi sai ja mata matsala. Da aka zo likita sai aka gano cewa ta sha maganin zub da ciki. To kuma sai abun ya kai da iko, sai abun ya kai da iko. Shi saurayin da ya ji cewa budurwarsa ta sha maganin zub da ciki, malam sai sa ƙara, an zuba masa ɗanɗansa. Kaji ɗan iska na hawa garin akai.
To wallahi ire-ire wa'annan Allah bai yahi musu. Wai shike da ƙara fa kai. Yana ƙara saurayin waccan da ita waccan kin. A ƙarshe duka aka tattara mutanen banza ka tura gidan kwasu. Kaga Allah ya rufa masa asiri ba san ko shi yayi ba. Amma sai ya zo yana bayani. To kuskure ne mutun yayi saban Allah ya zo yana mutane bayani. Kai hatta koda wajen alƙali aka ce bai kamata ma Allah ya rufa maka asiri. Ai shi yasa ku dibi sha'anin Allah yana son ya kare mutuncin dan Annabi Adam. Zina fa idan mutun yayi in ba shaidu guda huɗu, to idan kuka zo ku kuka ce mun ga wani da wance suna yin zina, aka ce ku nawa ne shaidun mu da wani, aka ce ai mu ne muka gani da ni da ni da ni, ku uku ko, to ina na hudin babu, to duka za muku bulala 80 saboda kuma sa kazafi ko da gaske ne, saboda a kare mutuncin dan Annabi Adam. Kai dan Allah akwai addinin da ya kare durwa ke ba mutun durwa? Babu kamar addinin musulunci. Ba yi rabu ku zo ku uku sai mutum huɗu, sai mutum huɗu. Mutum ya ce matarsa yana zarginta rantsuwa guda biyar fa za yi ta ma za ta rantse guda biyar. Kai ka san al'amarin mai girma ne. Ina wancan mutumin da ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya Rasulullah, a tsaye da haddin Allah a kaina na yi zina, sai annabin Allah ya kauda masa kai. Iske annabi ya cikin jama'a ya ce ya Rasulullah, na yi zina, a tsaye da haddin Allah a kaina. Annabi ya karkata huskar sai ya kale sa. Sai sake juyowa ya ce ya annabin Allah, na yi zina. Annabin Allah ya kale sa. Aka je za a yi sallah, aka je aka yi sallah, da ya ce annabi ya ce ya annabin Allah, na yi zina. Annabin Allah ya ce masa ba ka yi arwalla ba, ya ce ba ka yi sallah, ce Allah ya yi maka. Mace ta zo ta ce ya Rasulullah, na yi zina. Annabin Allah ya tace kuma na ciki ba za ta ce to je ki har ki hayi abin da ke cikin cikin ki. Ta haihu ta dawo, a ce je ki sha da shi shekara 2. Ba su kuma ci karatun ba. Daka idan Allah ya rufa maka asiri bayan kayi aikata aikin da ka aiwatar, wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta, to ka rufa maka kanka asiri kai ma. Tunda Allah ya rufa maka, to ka rufa maka kanka asiri. Amma ka zo kana bayyanarwa, to ka ɗauko hanyar da Allah ba zai yafe maka ba. Sai ce an yastura Allahu ala abdi, shi Allah ya suturta mutun, thumma yusbihu yafdahu nafsahu, kuma ya tuna wa kansa asiri. Wa yaqulu, yana cewa ya fulanu amiltu yawma kaza wa kaza wa kaza, ce ai rana kaza da watan kaza na yi kaza na yi kaza da kaza da kaza. Fayahtiku nafsahu, sai ya zo ya tozata da kansa, ya wulakantar da kansa. Waqad bata yasturuhu rabbuhu, alhali kuma ya kwana ubangiji na sata sa. Ashe kuskure ne mutun yayi sabon Allah ya zo yana furtawa cikin al'umma. In ko kaga mutun zai iya samun jara'a, ƙarfin hali na ya furta cewa shine yayi sabon Allah, to wallahi alazim kashe da cewa zinubin ya kai inda ya kai masa ne. Zini kamar abun har ya ci zuciyar ce, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun ne. Abun ya yi tsatsa a zuciyar har ba magani ne, dole ya zo ya furta wannan abun. Ina fatar mun fahimta. Sai mala ya ce wa minha, na daga cikin tasirin sabon Allah jama'a da kuma muninsa, anna kullu ma'siyatin min al-ma'asi fa hiya mirathu an ummati min al-umam allati ahlakaha Allahu azza wa jalla. Cewa dukkanin wani sabo da za a yi yanzu, to wani kamar wani kayan gado ne na wata al'umma da ta gabata. Kamar ba wani abu da mutum zai kirkiro wanda kai ne ka fara yin sa. Duk wani abu da za ka yi a duniya, to akwai ubanninka da kakanninka da suka shuɗe kuma su sha da daɗi ba. Ban bai karatun? Duk abin da mutum zai aiwatar na saƙo a duniya, akwai al'umma da ta riga ta gabatar da wannan abun, kai baka tarar da komai ba, kawai kai sake-saken hanji ne cikin wannan al'amari. Su ne uwaye da kakanni a ciki. Ina fata mun fahimci karatun. Kuma ƙarshen al'amarin su ba su sha da daɗi ba, Allah ya halakar da su. Da.
Daga kayan gado ne, kamar mutum ya gaji wata al'umma ce ta gabata tana yin saban Allah, Allah ya halka da ita, to shine mutum ya zo yana yi. Ba wani laifi da ake yi yanzu a duniya face kafin wanga lokacin ayi wa Allah shi ba a baya. Wallahi babu. Duk wani abu da ka sani zaka ce laifi ne an yi, an bauta wa wani Allah, an bauta wa annabawa. Akwai suka ɗauki annabawa abin bauta, duk da annabawa suka ce su ba bauta musu ba. Akwai suka ɗauki abu suka bauta wa rana, akwai masu bautar duhu, akwai masu bautar itace, akwai masu bautar sa, akwai masu bautar tauraru, akwai masu bautar abin da suke bauta. An duk an yi har bayan Allah an doka kafin ka kuma kana cewa shehu Allah ne, an riga an yi wani suka rufe wannan mutane, an riga an yi wannan can bayan an yi wallahi. Shi za kake mamakin duk wanda zai fito yana cewa wane kaza ne wane, an riga an yi abin da aka yi a bayan, wallahi yanzu ba ya maimaita shi. Ta'addancin da aka wa Allah a baya yanzu ba za a iya maimaita shi ba, sai dai kawai ayi koyo. Ai kamar kun ai idan aka ce gado, kayan gado na mutum guda ne, ai na magada ne ko? Kuma akwai kusan mutum nawa ke cin gadon mutum? Kusan mutum 25 tsakanin maza da mata. To kaga su sun yi, masu yin sai suka gada, ashe kaga kakin a zo gare mu to an gade su, ana tayi, ana an tayi ne. Ina fatar mu fahimta. Ba wanda ke cin gadon mutum duka a ce an tara dukiyar gaba ɗaya an baka, baka cin gadon mutum haka, babu mai ci wannan gadon. Za a raba ne, to rarrabawa aka yi, daga su sun fi iyawar. Ina fatar mu fahimta. To sai malam zai kawo misali yake cewa fallutiyatu mirasun an qaumi lutin. Luwadi, madigo, lesbian da ake yi a yanzu, ake ganin kamar wani sabon abu ne, ba wani abu ba ne sabo, da daddan abu ne da aka jima aka yi shi a doron ƙasa. To wani kayan gado ne na mutanen Annabi Lutu. Mutanen Annabi Lutu sun yi wannan sana'ar ta madigo. Me madigo? Shine mace ta auri, ta dinga kwanciyar aure da ƴar uwarta mace. Namiji ya dinga mu'amala da ɗan uwan shi namiji. Ina ba da kun fahimta. Wannan shine musibar. Wannan ba karamar ta'addanci ba ne. Yanzu kusan yanzu ana ganin abun ya har ya ma dan fara shigowa cikin Niger. Shekara 2 3 muna dan ji shi a Najeriya na tayi, Allah ya tsare mu. To kuma yanzu abu han ya fara shigowa a Niger. Bare ne ko bare ta aka samu su daga cikin ɗalibai cikin Eref a jihar Maradi suka aiwatar da wannan abun ko abun ban haushi da take ci, wai duka wai duk takardun banzan nan da aka ta rubutun article article, duka wannan article kin banzan na iskancin, ba wani article da ke ɗauke da doka ta wannan abu. Yanzu tsakaninku da Allah, da satar salula da madago, wanne ne ya zama musiba cikin ƙasa? Na'am, da satar salula, wayar hannu, da mutun ya saci wayar hannu, da mutun yayi madigo, mace ta yi madigo, wanne ne musiba a cikin ƙasa? Amma akwai dokar, akwai article da yake bayani in ka sata ka gidan kwasu, amma babu article mai magana akan in kai madigo ai maka hukunci. To su mutanen annabi su suka yi madigo, me ya biyo baya? Ubangiji ya halakar da su ne, faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijji. Sai da Allah ya musu ruwan duwatsu na wuta aka azabtar da su, sannan kuma Allah ya juyar da musawwamatan 'inda rabbika, yaji Ubangiji lil musrifina ko musawwamatan 'inda rabbika. Kowane duwatsu ne Allah ya turo daga sama, daga jahannama, aka azabtar da wa'annan mutanen. Kowane dutse na ɗauke da sunan kowane mutum, dutse yana ɗauke da sunan wanda zai halakar da shi, wanda zai halakar. Allah ya daidaita su, ya halakar da su, sannan kuma Allah ya juye ƙasa da su, dalilin ba ɗigo kaɗai. Wannan daga cikin abin da ya kamata a yaba ma wannan gwamnati mai ci ta yanzu shi ne ƙoƙarin ba da kariya wa Wa addinin Allah da kuma ƙoƙarin hana madugo a cikin ƙasar nan. Watannin baya ai an ƴan madugo sun yi zama na duniya, haka ne? Kowace ƙasa ta tafi. To nan Niger ma an samu wasu sakarkarun da ba su suke ba, wai za su tafi da sunan Niger, su wakilci ƙasar Niger. To a ƙarshe dai kuma aka sa sammaci akan a kama wa'annan mutane, kuma ba a samu tafiyar ba dai ko? Kaga abun ya sai mu ce alhamdulillah, tunda an fara samu masu gane cewa wannan abun kuskure yana kawo tashin hankali da musiba a cikin ƙasa. Wallahi mu ji da kyau, wallahi ba wata al'umma da za ta saba ma Allah, Allah ya bar ta lafiya. Babu wata al'umma da za ta yi dagangancin keta alfurmar Allah kuma wannan al'ummar ta zauna lafiya. Ina mai rantse muku da Allah, na rantse da wanda numfashi na yake a hannunsa, na daga cikin dalilin jayo musiba a ƙasar Najeriya sabon Allah ne. Babbar musibar sabon Allah ne. Ai mu ma Allah ya jarrabe wasu jarabobi dalilin sabon Allah da muka yi. Wace irin musiba ce mu gani ba a ƙasar nan? Wani abuwa ne mu gani ba a ƙasar nan? Daga lokacin da aka kulla sabon Allah kuma aka kasa masu magana, ko ana maganar ba a ji, aka yi watsi da shi, to Allah yana wa al'ummar wa'azi da kansa ne. Ina ba ta mu fahimta. To da haka masu liwadi ba su ba ne faro ba, nan bai zo aka fara, a'a, sun ci gadan mutanen Annabi Lut ne. Wal akhdh wa akhdhu al haqq biz zaid wa daf'uhu bin naqis mirasu an qaumi Shu'aib. Mutun ya amshi haƙƙinsa ta hanyar ya ƙara kuma ya ba da wannan haƙƙin ta hanyar ragewa, to wannan wani kayan gado na mutanen Annabi Shu'aib, ma'ana tauye ma'auni. In aka je kasuwar ƙauye za a sayo, sai a tai da babban tiya a auno, in aka zo kuma sai a sa ƙaramar tiya. Ko kun fahimta? Kilon da ake aunowa a ƙauye ba shi ba ake aunawa nan a birni. Kuma har yanzu akwai masu wannan ɗabi'ar fa. Da za su tafi kasuwar ƙauye sai miya ko miyar guro ko malahiya ko kuma hatsi ko dawa ko wace, sai ga da tasu miyar abin nan daban, tiya ta awo. Amma idan suka zo za su auna muku ku nan cikin birni, to ba za su auna da wannan abun ba. Za a zo a so manyan buhuna a daji, idan aka zo kuma sai a buɗe gaba ɗaya a zube, kuma sai a zo odar wasu ƙananan buhuna da matattu sai a sanya a ciki. To wannan abun kaga ba yanzu aka fara, mutanen Annabi Shu'aib su suka fara wannan ɗabi'a, kuma ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, ƙarshe dai Allah ya halakar da su. Malace wal ulu fil ardi bil fasadi mirasun an qaumi Fir'auna. Nuna buwaya a cikin ƙasa da kuma ta hanyar ɓanna, mutum ya nuna shi ya buwaya, ya ɗauka kai nuna izza da ɗaukaka a cikin ƙasa ta hanyar ɓanna. To wannan ba kai aka fara ba kanka, a'a, Akwai kakanninka Fir'auna, su suka fara wannan iskancin. Sai da Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'a. Allah ya ce inna fir'auna ala fil ard. Tabbas fir'auna, Allah ya ce yayi dagawa, yayi rashin kunya a doron ƙasa. Allah bai ce fir'auna yayi rashin kunya a dole zaka yi ba za ka kai da fir'auna ba ko? Dai mutum zai daga shi fa cewa ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin ghairi hadhihi al-anhar tajri min tahti, ko bi amri ne min tahti. Duka wannan alaysa li mulku misr, ya ce wa hadhihi al-anhar tajri min tahti. Kaga duka wannan dagawa ce, girman kai ne, cewa duk duniya ba wani ubangiji wanda yake shine al'ala. Yace ma in ma akwai wani to shi yana sama gare sa. Kuma ya ce ai ni ban san kuna da wani ubangiji ko ma baya na ba. Da haka zo ka cewa ma rabbul alamin, wai waye ubangijin ta da kai, akwai wani Allah bayan ni? Kaji ba duk iskancin mutum fa yanzu ba zai kira kansa ba Allah. Eh, ba zai kira kansa Allah ba. Amma shi Fir'auna yayi wannan, da aka dokaka nuna buwaya da izza ta hanyar banna, a kashe mutane, a zubda jini, a ɗauki ran kowa ba komi ba ne. To sai Fir'auna kwanan baya ina gani, ina kallon Facebook nake gani wani yake cewa a tarihi ya nuna cewa Fir'auna dan Afirka ne, wai su ba dan Najeriya ba ne. Eh, suka ce dan Najeriya ne ko? Allah ya rufa asiri. An ce Fir'auna dan Afirka ne, to wai su ba dan Najeriya ba ne. Kaga wannan musibar abun yayi musibar, musibar ta kai musibar, saboda sun kai kak. Kuma matsalar sun kasa gano cewa fa ba wanda ke gyara fa sai Allah, da an kowa Allah to an kare.
Kowa ma Allah nan sai shine yayi wuya, sai a ce sai wani shi zai gyara, daga lokacin ku ce sai wani zai gyara muku. To wallahi alazim kuna cikin musiba da tashin hankali. Yanzu ƙasar nan fa da mun dogara muka ce ai dole sai Charlie zai iya gyara ta ko, to da Allah cikin tashin hankali bai iya ba, shi ma bawa ne na Allah, yana neman Allah ya gyara mana ne kawai. Amma an ce sai kai, sai Allah baka da dubarar ka, kai kuma baka abin da zaka yi. Matarka ma wallahi ba ta iya maka, baka iya mata. Matarka ma a gidan wallahi ta gare ka. In Allah ya ga dama matarka a gida sai ta zama to fitina gare ka, danka sai zama to fitina gare ka, budurwarka fa kana so budurwa ce kana sai ta zama to fitina gare ka. Ka tura mata fotuna na tsirecin ka sai ta taimaka barazana, wallahi ko ka sa mata kuɗi a account ko ta fito duniya kowa ya gani. Wannan ba fitina bace eh? Kuma gare kima ana gare ka da babbar riga, kai babban dan siyasa da kai. Ayo shan zaka ga wasu manyan ba wallahi wasu abu suke wa ƴan matan ba dan Allah ba ne ake yi. Akwai dala a ƙasa da walakin goro a miya, ai ba a banza ba ga goro ciki, wallahi da walakin goro a miya. Kaga yariya warin diyarsa tana ja masa ta ce a saya mata mota, ku ta wa'azi ana ta sai maka ruwan mota, ai ba na banza ba ne malam. Suna da abin da baku da shi ne, sirrin su ne suke a hannu. Eh, sirrin gare ku baku da komi. Allah ya rufa mana asiri. Malam ce wat takabbur wat tajabbur mirasun an qaumi hudin. Takabburi, girman kai da jiji da kai da nuna isa, to aiki ne na adawa, mutanen annabi Hudu. Aiki ne nawa? Na adawa. Ai na Samud, afwan, Samud, na Samudawa. Domin suka ce mana ashaddu minna quwwa, suka ce wai akwai wanda kai gare mu ƙarfi. Allah ce to ba su gani, awalam yaru anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Ba su ga ba cewa Allah da ya halicce su ya fi su ƙarfi, su Samudawan. Ai su ne Allah wa Samud alladhina jabu sakhra bil wadi, su fa gidan ma za su sai da a su saka dutse, duwatsu suke sassakawa su gida saboda girma da kabarin jikin su. Ba a gini haka, a dutse ne ake zuwa a hude mutum ya dinga shiga irin manyan duwatsun nan, suna jiji da kai. To naka dai zaka kana ganin kanka kai wani abu ne, ai ku ne ke da kaza, ku ke da kaza. Ka san akwai mutanen da ni Allah yana birge ni wallahi, da yayi wasu abubuwan da Allah ya bayyana da su ko na ji daɗin al'amari, kuma sai mu tawa Allah godiya, kuma sai ya zama to darasi da izina akan wasu. An yi mutane da ganin suke fa wallahi alazim su ba yi musu komai a rayuwa saboda gwamnati ta su ci. Haka ne ko ba ka ba ne? Amma na race da Allah yanzu ƙasar nan ta gagare su zama, wallahi ba su iya zama cikin ƙasar nan, ba sa iyawa. Kaga mutum an minister ba ya taɓa mare police a hanya, minister nan ƙasar, nan ƙasar, nan ƙasar. Wallahi minister kawai ya shigo motarsa ta jin daɗi haka ya fito, kawai police ya tare, irin police ruciyar wani ya tare sa. Doka ce, shi ba dan ƙasa ba ne, ba akan aiki yake ba, kawai ya tsira sa ta masa zai ko sai ya mare shi. Yau kuma ga sunan ƙasar ta gagare su zama, kuma police su kirkira ƙasar. Ba ku ba ci karatun ba. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah, duk wanda ya kaskantar da kansa sai Allah ya daga sa. Amma duk wanda yayi girman kai to sai Allah ya nuna wa al'umma ba wata tsiyawa ce. Sai yasa mu raba kanmu da jiji da kai da girman kai. Ilimi ne Allah ya baka, ka zaman to mai tawazu, mai kankantar da kanka, sai Allah ya daga darajarka. Kun baita kuɗi ne Allah ya baka, ka daina mutane isgilanci da alfahari, kana kira su matsiyata talakawa suna warin talauci. Ko kuma da sai a wayi garin ba wallahi azin kai mai kiran su talaka, in Allah ya ga dama fa abin da Allah ya baka wallahi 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 a sakan 10 yayi kadan Allah ya batar da komai baki ɗaya. Ba ga Karuna ba, inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa, makullin nasa ba sai an samu kato 10 su doka. Amma da yayi alfahari yayi jiji da kai, sai Allah ya nuna cewa da shi da dukiyarsa ba komai bace, sai Allah ce ƙasa ta buɗe sai ya shige, sai ya ce Allah ya rufe da shi. Ina ba ta ku bace karatun jama'a mun fahimta. Daka malike cewa fal'asi labisun thiyaba ba'd hadhihi al-umam, duk mai sabon Allah yana saye da tufafin wa'annan al'umma ne, wa hum a'da'ullahi, kuma wa'annan makiya Allah ne, wa hum a'da'ullahi, kuma makiya ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad rawa Abdullah bin Ahmad fi kitabihi az-Zuhd, Abdullahi dan Ahmad dan Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito a cikin littafin babansa Az-Zuhd li abihi, na mahaifinsa, an Malik bin Dinar, an Malik bin Dinar, daga Malik dan Dinar, qala, yake cewa awha Allahu ila nabiyyin min anbiya'i bani Isra'il. Allah ya aiko wa wani annabi da cikin annabawan banu Isra'il, an kulli qaumika, ya ce ka ce wa mutananka. Allah ya aiko wa wani annabi daga cikin annabawan da suka gabace mu a banu Isra'il, an kulli qaumika la yadkhulu madakhil a'da'i, kasu shiga mashigar makiyata, inda makiyana suka shiga, wala yalbasu malabis a'da'i, kasu sanya tufayar tufaya ta makiyata, wala yarkabu marakib a'da'i, kasu hau abun hawar makiyana, wala yat'amu mata'im a'da'i, kuma kasu ci abincin makiyana. Fayakunu a'da'i, in suka zai haka sai su waye gari a matsayin makiyana, kama hum a'da'i, kamar da wace suke makiyana. Ma'ana, kada ku yi irin abin da mutanen ba suka aiwatar wa Allah subhanahu wataala, sabon Allah. Idan Allah ya ce kada a yi zina, sai mutum yayi, to ya zama na Allah subhanahu wataala. In ko kai kuma kai koyi da shi kai, to kai ma ka sanya rigar da ya sanya, da haka ka zama makiyin Allah kai ma. Wannan yana da cikin Isra'iliyat. Me ma'ana Isra'iliyat? Tarihin da ya gabata a Banu Isra'il, wanda zake cewa ba laihi a ba da labari dan nishadi, amma ba komai ba ake doka daga ciki. Eh, ba komai ba ake doka cikin Isra'iliya cikin. Ina ba da mafaita shi Isra'iliyat ba komai ake doka ciki. Wala Allah ya zamanto gaskiya, wala Allah ya zamanto ƙarya, amma baya zamantowa kuma hujja, kuma ba a aiki da shi. Amma ana ba da ne dan izna da kuma darasin da ke ciki dan ya falkar da wasu al'umma. Wa fi Musnad Ahmad bin Hanbal, yana cikin Musnad al-Imam Ahmad dan Hanbal, min hadisi Abdullah bin Umar, daga cikin da hadisin Abdullah dan Umar dan Khattab, Allah ya kara musu yarda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa bu'istu bayna yaday sa'ati bis-sayfi, tsakanina da doga takobi an aiko ni tsakanina da tashi alkiyama ina riƙe da takobi, ma'ana tsakanin riƙon takobi da tashin alkiyama ba nisa. Nazara takobi ne yake al'umma zuwa tashin alkiyama ba wani dogon tazara ke da kai ba. Ba nisa tsakanin fidau takobi na yaki mutane kafirai da kuma tashin alkiyama. To jama'a, yoshi annabin yana ina yin su? Shekara nawa rabe shi na duniyar? Kaga ashe kiyaman mun tana kusa da mu kware da gaske. Sai ce hatta yu'badallah, hatta yu'badallah wahdahu, sai an bauta wa Allah shi, hatta yu'badallah, hatta yu'badallah wahda, har sai an bauta wa Allah subhanahu wataala shi kadai. La sharika lahu, baya da abokin tarayya. Waju'ila rizqi tahta dhilli rumhi, kuma an sanya arziki na ƙarƙashin ƙunar mashi na. Me ake yi da wannan maganar? Cewa ta hanyar riƙe mashi a tahi akwai arziki wanda ganima ce wa musulmi baki da ya, wanda Allah ya hore manzon Allah wannan abun banda sauran barasu, banda sauran al'ummomi. Mun karanta tafsiri ko satin da ya gaba cewa yana cikin abun da Allah ya bai wa manzon Allah wanda ba a bai wa al'umma suka gabata ba shine ganima. Ayi yaki a cika fere da yaki, wannan abun da aka tattara shi ake cewa ganima, to ana raba shi ne wa musulmi. A baya kafin zuwar manzon Allah, annabawan baya ba sa cin ganima. Idan aka yi yaki aka tattara ganima, to ana tara ta wuri ɗaya ne, sai Allah ya turo wata wuta ta zo ta canye wannan ganimar baki ɗaya. Amma mun sai aka ce a raba mutane ko, kaga sauƙi ne ga cikin al'umma ta manzon sallallahu. Sai ce wa ju'ila dhillatu was-sighar, an sanya tozarci da kuma kaskanci alaman khalafa amari, akan duk wanda ya saba al'amari na. Duk wanda ya saba min yana tare da kaskanci da kuma tozarci. Wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, kuma duk wanda yayi kawa da wasu mutane, yayi sufa da wasu mutane, to yana cikin su, yana tare da wa'annan mutanen. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda yayi kawa da wasu mutane yana tare da Tare da su. Wannan hadisi na katar mu cewa ashe saban Allah subhanahu wataala, idan mutum kai kawa da wasu al'umma, to kamar kana tare da su ne, kuma za a tare da kai tare da su a ranar tashin alkiyama. Allah ya kare mu. Idan mutum yayi sifa ta yin su Abdullahi dan Ubay dan Salul, to yana tare da su sifa ta munafikai ko. Idan mutum yayi kawa da wasu mutanen kuma daban fasikai, to yana tare da su. Idan kai kawa da mutane masu irin masu azumin Litinin, Alhamis, masu raya dare, kana tare da su. Ina fata mun fahimta. To sai kuma abu na 14, wa minha, malace na daga ciki har yau tasirin sabon Allah, annal ma'siyatu sababun li hawani al-'abdi ala rabbih wa suqutihi min 'ainihi, cewa saban Allah yana jawo kaskanci wa bawa, yana jawo Allah ya kaskantar da bawa. Allah yana kaskantar da bawa ta hanyar sabon Allah. Ma'ana saban Allah sila ce daga cikin abin da ke jawo Allah ya kaskantar da mutum. Yawa idan Allah ya kaskantar da mutum, to ga yamin wa zai girmama da shi ya girmama? Akwai? Idan Allah ya tozartar da mutum, wane mutum ne a duniya wanda zai kamba masa? Yanzu dan Allah bari in tambaye ku jama'a. Tun lokacin da Fir'auna ya wuce har zawwa yanzu, akwai wanda ke so aka kamanta shi da Fir'auna? Akwai wanda yake shawar zama irin Fir'auna? Akwai wanda yake fatar daura irin ta Fir'auna? Me yasa? Saboda Ubangiji ya kaskanta Fir'auna, ya tozarta shi. Ko kun baita? Ina ba mun fahimci karatun. Kaskantar da Allah ya yi wasa, amma ai yana tare da jin daɗi na ni'ima. Ga kuɗi Allah ya basa, ga mulki, ga kuma jimawa a ƙasa, ga kuma zarta doka da oda. Abin da yake faɗa shi yake, abin da yake faɗa shi ake aiwatarwa. Ga kuma tarin runduna sojoji. To shi Fir'auna wa duk wani abu da ake kira puissance mondiale Allah ya bashi. Puissance mondiale Allah ya ba Fir'auna. Akwai kuɗi gare sa. Ɗaya, ga ƙarfin gwamnati. Biyu, ga yawan sojoji. Uku, ga yawan makamai. Hudu, kuma Allah ya taimake su da mutane ma'ilmanta tare da shi, makirkira. Duk wani abu da ake da buƙata a duniya Allah ya bashi. Amma kuma yau ba wanda yake shawa, yake fata, yake ƙaunar irin rayuwar Fir'auna. In ma aka dangana mutum da Fir'auna, to in alal aqalla ba kai mai komai ka washe mai hanci kakin a fara raba ku. Ba ga ba ne, saboda ya rena ka. Ina fatar mun fahimci karatun. Allah ya rufa muna asiri. To malai ke cewa saban Allah yana jayo Allah ya tozarta, ya walakantar da dan annabi Adam. Wa suqutihi min aini, kuma yana kada darajar mutum a wajen Allah subhanahu wataala. Domin duk mutum yana da kima daraja a wajen Allah. Bi nassil kitab Allah ce wa laqad karramna bani Adam. Allah ce mun karrama, mun girma dan annabi Adam. Kuma daraja ce da kima Allah yake mutum, daraja ce da kima Allah yake mai hankali, daraja ce da kima gare ka Allah yake da ba bawa ba. To amma saban Allah yana jayo bawa ya fi ka kima da daraja. Sabon Allah yana jayo da kudinka da mutunci da kudinka a cikin al'umma amma ka zama to walakantacce, to zartacce, da mulkinka a walakantar da kai. Ba wace karatun ba? Mutum nawa ne Allah ya ba kuɗi, amma da ya zama to yana saba ma Allah ya kasa bari, sai ya walakanta idan al'umma. Mutum nawa ne yake da mulki ya tozarta idan al'umma. Mutum nawa ne yake da ilimi, yake da karatu, amma da yake sabon Allah sai Allah ya tozartar da shi idan al'umma. Wallahi ku ji da kyau jama'a, mutum yana ƙara kima da daraja ne a idan mutane gwargwadon yadda ke bin Allah subhanahu wataala, gwargwadon da'ar ka wa Allah, gwargwadon yadda Allah zai sanya maka kima da mutunci a cikin mutane, gwargwadon tozartar da haƙƙin Allah da watsi da al'amarin Allah, gwargwadon yadda Allah zai tozarta ka cikin waidan mutane. Kuma ci karatun? To da haka sabon Allah yana jayo mutum ya zubda darajarsa da kimarsa gaban Allah subhanahu wataala.
Qala al-Hasan al-Basri, al-Imam Hasan al-Basri ke cewa daga cikin tabi'ai, hanu alaihi fa'asauhu, ya ce sun tozarta Allah subhanahu wataala sai suka saba ma Allah. Tozarta Allah shi ya jayo suka saba ma Allah subhanahu wataala. Daga lokacin da kaga miji zai su dinga sanya matarsa aiki a gida, tana kin yi, tana gai masa maganganu, to yana cewa ta mi tare na sa haka ne. To Allah ya ce ayi sai suka ki, Allah ya ce abu sai suka bari. Kaga yana cewa sun tozarta Allah subhanahu wataala, sun rena Allah subhanahu wataala. Walau azzu alaihi la'asamahum, da sun girmama Allah to da Allah ya kare mutuncinsu. Wa idza hana al'abdu ala Allah, idan kuma bawa ya tozarta idan Allah, lam yukrimuhu ahadan, ba wanda zai daga shi daraja a sama. Duk wanda Allah ya tozarta ya walakanta, to babu wanda ya isa ya sanya masa kariya. Jama'a, duk wanda Allah ya cire masa rigar mutunci a cikin mutane ko, wallahi alazim, in duk duniya ta taru akan ta sanya masa rigar mutunci, wallahi ba za a ga shi da kima ba. Ko kuɗi gare ka, ko mulki, ko ilimi, ko kyawo, ko duk abin da mutum yake takama da shi na rayuwa, in har ya kai ya tunzara Allah, Allah ya jare masa rigar kariya ta mutunci a cikin mutane, wallahi alazim, duk yadda ka gansa kana tina wannan abun cewa baya da mutunci, baya da kima. Ina fatar mun faci karatu. Zaman ka lafiya da kuma mutuncinka a cikin mutane, ka zama to kana kiyaye dokokin Allah. Amma da ka dinga tabo dokokin Allah, to Allah zai dinga zare maka rigar mutunci a cikin mutane, kuma kowa zai gane ka. Wallahi Allah zai, kowa zai gane ka, zai cire maka tufafi da tsirara a cikin mutane, za a gano baka da kima. Kama qala ta'ala, kamar da Allah yake cewa, wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya kaskanta ya tozarta, to babu wanda zai karrama sa. Wa inna man azzamahum an-nasu fi adh-dhahiri lihajatihim ilayhim aw khafa min sharrihim, fa fi qulubihim ahqaru shay'in wa ahwanuhu. To akwai wata wannan maganar jama'a mu kwana akan ta, akwai fawaid, akwai abun doka a cikin ta, cewa wa inna man azabahu an-nasu fi adh-dhahir, mutane kake ganin mutane suna girmama su, suna ba su kima da daraja, li hajatihim, dan su buƙatuwar mutanen, aw khawfa min sharrihim, ko kuma dan kariya daga sharrin su. Fahum fi qulubihim, idan ka binciki zuciyoyinsu, su wa'annan mutane suke girmama su, ahqaru shay'in wa ahwanuhu, sun mafi walakanci da mafi kaskancin al'amari a wajensu. Da mutum zai aure sabon Allah yana yi, sai ya zamanto ko mai gidanka ne, Allah ya jarrabe ka, kai mai gidanka ne. Amma kuma kana bashi kima da daraja da yana mai gidanka. Amma da za a binciki zuciyarka sai a ga cewa in akwai wanda ka rena a duniya, in akwai wanda ka baka ganin shi da kima, to shine. Amma fa a zahiri kuma Hanyar abincinka ta nan take, kana haƙuri, saboda bai shafi alaƙar da kai arzikin a neman arzikinka ba, ko kuma mace karatun sai zaman to ba wanda ka rena. Yanzu fa akwai, wallahi akwai chef de service kinda manya-manyan mutane ne, amma wallahi alazim me gadi ma ne burkin su, kana je mai gadi ma ne burkin su, wallahi ya rena su. Kuma cikin karatu ma ne burkin wanda ke share masa office ya gyara ya daidaita ceniya, shi kansa da za a ba sa dama wallahi zai sanya masa yuka ya kashe sa, saboda mutumin banza ne. Amma kuma in ya fito dole ya sara masa, mai gida ne, mai gida ne. Amma a zuciya abin da ke ci na wuta da bakin ciki da damuwa da renin sa, da za a fito a fili ko kare ba zai ci ba. Ko ba su kuna fahimta karatun da ke karanta ba. Kamar ku dinga auna karatun da al'ummar mutu wannan lokacin fa. Wannan akwai misali da za a dinga fitowa da shi da fili ko to wasu al'umma ba za su yi cikin mutane ba. Sabon Allah ne mutum yake yi sai ga mai gadin ka, mai gadin da yake maka gadin service yana zagin ka, saboda mutumin banza ne. An tashi office, ka zo da ƴan mata cikin office inda ake aikin al'umma, kuma ya ganka kuma ya sani. Kai dan Allah ko uwarka ko uwar mutum ce a ce an tashi an tafi da dare ka zo da ita a office, ai ka san dai akwai magana. Ba ka ba ne? Ba tana ba alaka ta uwa, ba alaka ta uba. Shi yasa jama'a mu kiyaye sabon Allah. Kun ga dai malai yana ta zamuno wa minha wa minha, haka zai taimana wa minha wa minha din ya karantar da mu wasu karatuka. Mun ɗibo ababe da dama, kusan yanzu abu guda 15 wa minha kin da muka karanta. 15 ne ko 14? 14. Wanda sati mai zawa za mu tashi akan na 15 in Allah ya yarda. Shine cewa al-ma'asatu tahunu 'ala al-'abd irtikabi mithliha. Sabon Allah bai san yana jayo ya rena sabon, ya rena, ka dinga rena abin da kake da sabon Allah. Allah subhanahu wataala ya rufa mana asiri. Abinda mun ka faɗa mu to gaskiya Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna sanar cewa gobe in Allah ya kai muna rai Talata muna tafsirin Alqur'ani mai girma a masallacin Darul Hadith, kuma gobe da yardar Allah za mu rihi tafsirin suratul Baqara insha Allah. Wannan shine cikamakin darasin gobe in Allah ya kai mana rai, shine darasi na 100 a cikin suratul Baqara, kuma darasi na 101 a tafsirin mako da muke yi. Allah ya taimake mu cikin iyawarsa ba iyawar mu ba, a taimakon sa Allah ya ba mu damar fassara Baqara a sati 100. Muna fatan Allah ya karɓa muna kuma ya sanya mun yi dan shi, ya gafarta mana kurakuran mu. Muna tausa dukkanin wannan karatun da muka yi. Allah ka san bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya muna. Abin da muke jin tsoro Allah ka kare mu da shi. Wannan ƙasar tamu Allah ka ba ta kariya da kariyarka, Allah ka agaza mu da agajinka, Allah ka iya mu da iyawarka, Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka sanya mu wani lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.